Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya bayyana wa duniya dalilin da ya sa bai sama dama halartar wajen wannan muƙabala ba, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi za a ji yacce ya kafa hujja da cewa lalle mahaifiyarsa ita kanta ta hana shi zuwa wannan muƙabala. In Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi a ji abin da ya faɗa ne yacce aka yi mahaifiyarsa ta hana shi halartar wannan muƙabala. Shi ne a dalili abin da ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa yake halartar wannan muƙabalar da sauransu. A yi sauraro lafiya.
No, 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 no.
Ai wallahi da ma'aifiya na mai ce mallam in ka je gurin su ni ban yafe maka ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, da ma'aifiya na ta ga ce ba hajji ai ba je ba. Ba ni ma ku ci ne. Tana nan ai dare. Ai tana nan dare ba. Oh, addu'a ne to yawa. Nace ba je ba. In je to ban koyi darasi ba kenan. A haba a bayan mu shirye ko ku shirye gaskiya ba. Ka dai akwai abin da kuka ɓoye kuma Allah zai bayyana shi. Akwai dan uwansu sai da ya bugo mun daga kudu ma yake ce malam kar ka yadda ka je. Nace masa dala kamar wannan magana ni ma ku ci na dala ma dan je. In je in yi exposing din kaina into danger, ni in kai kaina wurin hatsari. Dan shi'a zai je, dan dariƙa zai je, kowa ma zai je, kuma ba mai caje mutane haka kawai a shiga. Allah ya tsine mai ƙarya. Ni nace rawani bid'a ne, in kai jahili ne ni jahili ne. Ni nace sake hannu bid'a ne, in kai jahili ne ni jahili ne. Ya fara mun ƙarya.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan a yayin da an ji yacce yake bayyana cewa mahaifiyarsa ma ta hana shi zuwa wannan muƙabala, inda ta umarce shi da lallai kada ya je wannan muƙabala. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjojin Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan da ya hana shi halartar wannan muƙabala, duk da cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi a maganganunsa da ya yi yanzu muka ji ya nuna ko da mahaifiyarsa ma dai bata ce ya je kada ya je ba, ba zai zo ba, tunda a bayaninsa ya nuna cewa da mahaifiyarsa ta ce masa kada ya je, ya ce haba hajiya, ai dama ba zan je wajen wannan muƙabala ba, ya za in ji da sauransu. Kaga wannan ya nuna cewa ko da mahaifiyarsa bata ce ya je ba, dama ba shi da niyyar zuwa, ba zai zo ba kenan. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don waro da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.